A irin wannan lokacin da 'yan bindiga suka shahara da yaudara da cin amana da warware alkawari. An yi alkawara da su da dama sun warware, sun ci gaba da kai hare-hare akan mutane. Suna kashewa, suna kamawa, suna ci gaba da karɓar kuɗin fansa.
A jihar Kaduna an kai hari kan wasu coci guda biyu a ƙaramar hukumar Kajuru, inda wasu 'yan bindiga suka sace wasu mabiya addini guda 168. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairu da misalin ƙarfe 11 da mintuna 25 na safiya a Kurmin Wali, wani yanki mai nisa da dazuzzuka wanda ke wahalar da mutane wajen shiga da motoci. 'Yan bindigar waɗanda ke ɗauke da makamai irin na zamani sun kai farmaki ne kan cocin ECWA da wani coci. Ana samun bayanai masu cewa wasu daga cikin mazauna wurin sun yi ƙoƙarin tserewa daga wurin harin, yayin da wasu kuma suka samu raunuka yayin guje-guje. Biyo bayan wannan hari, sojoji na runduna ta ɗaya da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun tura jami'an su zuwa wurin tare da haɗin gwiwar shugabannin al'umma domin ceto waɗanda aka sace ɗin da kuma cafke masu laifi. Rundunar tsaro ta ce an kafa rumfunan sintiri a hanyoyin shiga da fita na Kurmin Wali domin hana 'yan bindigar gudu zuwa wasu sassa. Haka zalika, rundunar ta ce tana aiki tare da jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa wajen tattara bayanai kan masu laifi da kuma hanyoyin samun makamai da suke amfani da su. Har ila yau an yi kira ga jama'a da su baiwa jami'an tsaron haɗin kai ta hanyar ba su cikakkun bayanai cikin gaggawa. Al'ummomi a yankin sun nuna fargaba, inda suke cewa irin wannan hari na iya ƙara dagula al'amuran tsaro a yankin da kuma hana mutane gudanar da ibada cikin kwanciyar hankali. Masu lura da harkokin tsaro sun ce irin wannan farmaki na iya zama wani ɓangare na dabarun 'yan ta'adda na tsoratar da al'umma domin hana su shiga coci domin gudanar da ibadu. Sahura Usman, FVM Hausa International.
A irin wannan lokacin ya kyauta a bawa gwamnati shawara ta fito da manyan makamanta na yaƙi ta ƙuga musu wuta domin shafe 'yan ta'adda daga ban ƙasa. Misali na kusa-kusa, Bello Turji, fitaccen ɗan ta'adda wanda aka ce an yi sulhu da shi ba da jimawa ba. To amma kuma rahotanni na fitowa cewa Bello Turji ya tashi wasu ƙauyuka, duk da cewa an ce an yi sulhu da shi ya ba da makamansa. Ko da yake Sheikh Murtaza Asada tuni ya karyata hakan tun a baya, domin a cewarsa ba wasu makamai da ɗan ta'adda ya ba da. Kuma ma ta za a riƙa sulhu da 'yan bindiga ana barin su da makamansu? Hakan ba komai yake nufi ba sama da tsagaita wuta, ba sulhu ba, ta yadda 'yan bindiga ɗin za su ci gaba da yin abin da suka dama bayan lokacin da suke ganin wa'adin ya ƙare a wajen su. Hasashen Malam Murtaza shine dai yake ta faruwa, domin a halin yanzu Bello Turji ya ci gaba da kai har-haransa na ta'addanci, har ma an tashi ƙauye guda. A irin wannan lokacin dukkan malami na Allah kyautuwa ya ba gwamnati shawara a fitar da manyan makamai a je inda 'yan bindiga suke a murƙushe su. Da ake cewa an yi sulhu, muna ci gaba da samun rahotanni kala-kala. Sababbin 'yan bindiga na ci gaba da kai har-hare. Tsofaffin da aka yi sulhu da su, su ma suna ci gaba da warware alkawari, suna ci gaba da abin da suke yi. Jihar Zamfara, wacce tafi ko ina shahara da ayyukan ta'addanci, a halin yanzu da muke magana 'yan bindiga na ci gaba da fitowa daga dajin Rugu da dajin Gado, suna kutsawa cikin karamar hukumar Shinkafi, Tsafe, Maradun da sauran yankuna suna yin ta'addanci. Kamar da a jihar Katsina, jihar da gwamnati ta shahara da batun sulhu, a halin yanzu har yana ikirarin cewa zai saki 'yan ta'adda kimanin mutum 70, duk da yake a baya gwamnan ya kyamaci hakan, duk da ana ganin kamar matsin lamba na siyasa ne da son kujerar mulkin sa ta sa ya komawa batun sulhu. To shi ma dai a halin da ake ciki yanzu yana shan caccaka akan cewa in ya sako waɗannan 'yan bindiga za su ci gaba da aikin ta'addancin su, kuma za su ƙara ɗaukar makamansu ne, ba wai za su tumo ba ne, domin kuwa haka 'yan uwansu suka yi waɗanda aka yi irin wannan sulhun da su tun a baya. Musamman kasancewar a halin da ake cikin yanzu jiharsa daga ɓangaren da take maƙwabtaka da ainihin jihar Zamfara ana ci gaba da fuskantar ƙalubale na 'yan bindiga. Misali, daga ciki karamar hukumar Faskari, Ɗandume, Safana, har zuwa yanzu babu tsaro a wannan yankin. 'Yan ta'adda na ci gaba da cin karensu ba babbaka. Ta ne za a sako 'yan uwansu? Babu abin da hakan zai haifar sai ƙara gawurtar ayyukan ta'addanci. Kamar yadda Bello Turji a halin da ake ciki yanzu a jihar Sokoto, gabashin Sokoto, a yankin Isa ya tashi ƙauyuka da dama. Me alfanun sulhu da waɗannan mutanen sama da a ba wa gwamnati shawara ta fitar da makamai ta murƙushe su? Su waye su da ba za a iya kasu a kawar da su daga ban ƙasa ba? Domin kuwa duk wanda kaji ya ce da kai yan bindiga nan safi ƙarfin gwamnati, to ya rena maka wayo. Kamar da duk wanda ga ya dage sai an yi sulhu da su a yanzu, a zahiri hakikanin gaskiya abin da ya bayyana a gare mu mafita yake nema musu, domin kuwa sulhu da su din bai ƙara komai ba sai ci gaba da ayyukan ta'addanci wanda suke aikatawa. Domin tsokaci akan waɗannan matsaloli na tsaro, Sheikh Murtaza Asada ya tsokaci game da abubuwa da dama wanda 'yan jaridu suka yada na cin amanar 'yan bindiga, warware alkawari da ci gaba da kai har-hare, wanda sun hada da abin da Bello Turji yake aikatawa.
Shine jan hankalin da nake muna, mu ci gaba da wa wannan ƙasa addu'a. Allah yana karɓa addu'o'in bayin Allah, kuma ijaba tana sauka. Sannan kuma mu ƙara kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Ko ni daren dadewa dai, in kana shugaba za a wayi gari ba kai a shugaba ba. In kana son ka gane haka, In ka shiga ofis, diba sama, zaka ga hotuna na waɗanda sun ka gabace ka. Saboda halin da arewacin Najeriya yake ciki, hali na na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana kashe mutane lailan wa naharan, kuma waɗanda ya kamata su yi wani abu sun ƙi yin wani abu, kuma ana ta kira ana cewa su yi kaza, su yi kaza. Jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, muna roƙon Allah ya sa musu hannu. Suna abin da ya kamata, Allah ya sa musu hannu ya ƙarfafa su. Bara gurbi cikin su, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Abin da ya kamata ku sani, yan ta'adda suna na arewacin Najeriya suna cinikin mutane wanda kun kasa ana cinikin shanu, haraji suka azaba. Shi yasa na ce muku, in wani ya ce akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai dai ka ce ta su Bello Turji. In wani ya ce akwai gwamnati, sai ka ce ta su Bello Turji. Yanzu ka tafi jihohin arewacin Najeriya, ka ɗauki jihar Zamfara, ka ɗauki Katsina, ka ɗauki Sokoto, ka ɗauki Kebbi, ka ɗauki Neja, ka ɗauki Kaduna. Kuma wannan yake nuna ma wallahi abin da Murtala Asa daga hudi, Allah ya barantar da shi. Shekara nawa ina faɗin sulhun da aka cewa ana yi da 'yan ta'adda sulhu ne na yaudara. Na sha faɗin haka ko ban sha faɗi ba? Yanzu akwai wanda bai gano yaudara ta sulhu da 'yan ta'adda ba? Wallahi duk wanda ya ɓoye wuta cikin haki sai ta tashi. Na faɗa muku, ba yadda za a yi wallahi ka tara mutum 100 riƙe da AK-47, wai ka ce ka yi sulhu da su, wai ka bar su da makamansu, wai har ka yi tunanin wai mutumin da ka sa ya kama mutum ya ce miliyan 50 a kawo mai, wai ka yi tunanin wai ya zauna yana jin yunwa yana riƙe da AK-47. Akwai mahaukaci irin ka? Yanzu akwai wasu 'yan ta'adda da ba su warware alƙawari ba? Dama sun saba warware alƙawari ko ba su saba ba? To duk 'yan ta'addar da an kai alƙawulla da su sun dawo sun warware. To ba mu san abin da manyan banza za su koma cewa ba. Na faɗa muku, duk sadda an ka gaza a yaƙin 'yan ta'adda a kashe su, akwai wasu manyan banza da akwai sai su ce mun yi magana, 'yan ta'adda sun ce za a sulhu. Wallahi wannan sulhun dama ɗaya aka ba 'yan ta'adda, makaman da sun ka ƙare nasu su ƙara saye, abinci su ƙara. Suna tabbatar da sun haɗa komi su koma su buɗe wuta. Ku ɗauki misali Bello Turji. Ba akwai manya da sun ka aika mai mutane ba, an ka zo an kai magana da shi, sun ka yi tsaye, sun ka hana a yaƙe shi, sun ka nuna an yi magana da shi har ma ya ba da wasu makamai? Ba akwai manyan da sun kai wannan arewacin Najeriya ba? To Bello Turji yana nan. Mu dai in baka san ko ina ba, zo gabacin Sokoto ha gani. Mutanen Tidibale da sauran ƙauyukan da a tsakaninsu, haka kawai ya ba su notice ya ce rana kaza bai sun ganin kowa ga gari.
Rahotannin da ke fitowa daga yankin Isan jihar Sokoto sun tabbatar da cewa al'ummar ƙauyen Tidibale sun yi ƙaurar dole ne zuwa garin Isa bayan wani umarni da Bello Turji ya ba su cewa su bar garin ko kuma su halaka tun ranar Juma'a 9 ga watan Janairun shekara ta 2026. Kamar yadda Comrade Bashar Altine Guyawa Isa ya shaida man, shugaban rundunar adalci ta ƙasa reshen jihar Sokoto, wanda kuma yana ɗaya daga cikin mazauna yankin gabashin Sokoto. Mutane 2,000 ne suka yi ƙaurar dole zuwa Isa daga ƙauyen Tidibale. Ga ƙarin bayanin da ya yi a kan wannan lamari.
Wannan bayani, lamari gaskiya ne, domin ainihin shi Bello Turji ya azzabi mutane waɗannan kwanukan, kuma babu wani zaɓi ga mutanen Tidibale da Cohi da ainihin duka kewayen wannan mazaɓa da ƙauyukan ta ille su tashi su bar yankin, domin ya tara mutane, ya kashe mutane, ya nuna musu cewa izina ne ga duk wanda ya koma iskowa wannan yankin ainihin idan bai tashi ba.
Kuma wallahi haka an kai. Gwamnatin tarayya ta sani, gwamna ya sani, mai alhorma sarkin musulmi ya sani, ba wani malami arewacin Najeriya da bai san haka ba. To yaya an kai ana bi Bello Turji a kashe shi ba a san inda yake ba, amma in ana so a yi sulhu da shi akwai wasu manya da suna buga mai waya su faɗa mai za mu aiko wa mutane a zo a gane shi? Akwai ranar da cikin wata guda so uku an ka zo wurin Bello Turji. Akwai mai ce mana ba ƙarme wa 'yan ta'adda gindi an kai ba? Dan Sadiyar da ya kama mutane Zamfara, ya halaka wasu, ya anshi kuɗin fansa ga wasu, an ka yi rufa-rufa, an ka ce ai sulhu za a yi da shi. Wasu manya da aka kira manya arewa sun ka yi rufa-rufa, sun ka gartsatsa da ƙarfi da yaji, sun ka hana a kai mai hari.
Dan Sadiya ɗin ga yanzu ya koma haɗa makamai, yana tabbatar da ya zama yanzu yana shirye, yana iya yaƙi. Yanzu shekaran jiya ya tafi ya kai hari, ya kwashe shanu sama da 500. Do Allah, akwai zalunci ko babu? Kaduna da an kai ta kiran yan jarida, ana haɗawa da su, ana wa mutane ƙarya, sai a zo a yi hira da mutum, a shirya da shi, ai mun samu zaman lahiya. Haka yan ta'adda, ku ji ɓannan da sun kai wannan satin.
To bari shirin ya nufi Najeriya, inda ake fargabar wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutum 32, ciki har da ƙananan yara, tare da kashe mutum guda a wani hari da suka kai garin Kadagen Kauru da ke ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna. Harin na zuwa ne bayan wani makamancinsa da 'yan bindigar suka kai a watan da ya gabata, inda ake zargin sun sace mutum 85 a garin Kabari da ke makwabtaka da shi. Baya ga kuma wasu jerin hare-hare da suka kai wasu daga cikin ƙauyukan yankin. Ga Ahmad Kabo Idris da ƙarin bayani.
Bayanai sun tabbatar da cewa ana ci gaba da alhinin sace mutanen da 'yan bindigar suka yi a jiya Litinin a garin Kadagen Kauru da ke karamar hukumar Kauru ta jihar Kaduna. Wani mazaunin garin da ya buƙaci a sake sunansa ya mun ƙarin bayani akan halin da ake ciki.
Wannan mutane sun kawo hari a garin Kadagen Kauru misalin 12:30 na dare, kuma sun ɗauke mutane 32, da ciki akwai iyalan mutum ɗaya wadda suka ɗauka mishi matan shi huɗu da ya aiki guda takwas. Kadagen Kauru kawai sun ɗiba mutum 32, kuma har suka kashe wani bawan Allah guda ɗaya.
Ana zargin hadda yara ƙanana.
Hatta Birnin Gwari ɗin sun kashe bayin Allah.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kakkausan harshe kan kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wani malamin addinin Musulunci mai suna Bello Abubakar a ƙauyen Layin Ɗan Auta na yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Rahotanni sun ce malamin, wanda kuma limami ne a wani masallaci, ya gama da ajalin nasa ne yayin da ya je ɗibar itacen wuta a daji, al'amarin da jama'ar yankin suke kukan yana aukuwa kusan a kullum. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya bayyana martanin ƙungiyar a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ya samu wannan bawan Allah ne, shi wannan limami ya je yin ice a daji, waɗannan zalimai suka far masa, suka yi masa kaca-kaca. Hotunan abin da ya faru da shi sun yaɗu sosai. Abu ne ba kyan gani, kuma ya nuna akan cewa sun yi ne da gangan, suka masa mummunan kisa na gilla da wulakanci domin su tsorata mutane, kuma su nuna akan cewa tuban da ake tunanin sun yi ba su yi ba.
To ku ya kuke kallon hakan?
Ka san a wannan yanki akwai wata yarjejeniyar sulhu da gwamnati ta yi da su waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi wannan yanki na Birnin Gwari tsawon shekaru. Ba wai yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Mutanen Birnin Gwari suna cikin bala'i tsawon shekara da shekaru. Amma aka ce an yi wani zaman sulhu ko kuma wani sasanci da su waɗannan 'yan bindiga. To amma abubuwan da ya biyo baya shine sun dawo kuma suna ci gaba da aikata ta'addancin da suke yi, da kisan gilla, da sace mutane, da kona dukiyar jama'a, da kuma irin kisan da suka yi wa shi wannan malami. Don haka wannan ya nuna a fili akan cewa sasancin da aka yi bai da inganci, bai da tasiri, kuma bai yi amfani ba. Kuma su waɗannan mutane sun nuna su ba mutane ne da suka riƙe maganar su ba, don haka al'umma ne suka fada a cikin bala'i, kuma sun dawo da harkokinsu kamar yadda suka saba, su kashe mutane, su sace dukiya, su farwa kasuwa, ana cin kasuwa su kashe mutane. Wannan ba shi ne na farko ba, bara ma sun yi, kuma ga shi an shiga sabuwar shekara sun fara da kisan wannan limami.
To amma ana ce an fara ganin tasirin yarjejeniyar sakamakon raguwar ire-iren waɗannan hare-hare da suka yawaita a da.
To duk wanda zai ce ma irin waɗannan hare-hare sun ragu, to bai san abin da yake faruwa ba. A duk harin da aka kai muna samun labari, muna samun bayani. Don haka idan wani yana zaune a can a birni yana ce maka cewa wai hare-hare sun ragu, to wannan a tunaninsa ne, amma a zahiri ba haka ba ne. Babu wani abin da ya ragu. Mutanen nan sun dawo kayan da na'in suna ta'addanci da ta'annaci da barna da yadda suka saba yi da. Don haka babu wata makawa akan cewa idan gwamnati tana tunanin cewa sasancin nan yana tasiri, to ta gane cewa bai da tasiri, kuma kamata ya a sake duba a gani shin sasancin ma shine hanyar da ta dace ta shawo kan wannan matsala da ta addabi kowa da kowa.
To ko me kuke ganin ya kamata a yi game da hakan?
To, mu abin da muke cewa shine a fitar da siyasa, a fitar da son zuciya, a fitar da riya, a tsaya a kare dukiya da rayukan mutane. Sannan ba yadda za a yi wani sasanci alhali mutum misali ya shiga cikin kasuwa ya ga wanda ya kashe mahaifiyarsa ko wanda ya kashe babansa ko wanda ya kashe ɗan uwansa, ko mace ta shiga kasuwa ta ga wanda ya kashe mijinta. Shin ya za a yi a ce a zauna lafiya a irin wannan? Da haka maganar da ake ta sasancin nan duka sakarci ne ni a gani na, kuma abu ne da yake nuna cewa ba a ɗau mutanen da aka cutar wani abu ba, an fi damuwa da waɗanda suka aikata cutarwa. Don haka wannan abu ne da yake akwai zalunci a cikinsa. Ba yadda za a yi mutum ya je kasuwa ya ga wanda ya kashe mahaifinsa kuma wai ka ce wai an zauna lafiya, domin shi yana da haƙƙi ka tuntuɓe shi ya yafe ko bai yafe ba.
Don Allah, sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ku to ku bincika Katsina, ko jiya sai da an ka kai hari aka kashe bayan Allah da sunan cewa an yi sulhu da yan ta'adda. Muna roƙon ka Allah ka isa mu mutanen arewacin Najeriya. Na faɗa muku, wallahi tun da Allah ya faɗi hukuncin yan ta'adda, babu wani abu da za a yi musu in ba wannan ba. Don Allah ma da zai faɗa hukuncin adatu hasan yayi amfani da ita. Allah ya ce innama jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Sai Allah ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Bayan wannan hukunci guda huɗu, babu wani na biyar wanda Allah ya ce ai musu. Allah ya ce inna ma, abin sani kawai, jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon masu yaƙin Allah, masu yaƙin manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa banna a bayan ƙasa. Akwai yaɗa banna a bayan ƙasa kamar abin da su Bello Turji kai, su zo su tare mutane, su kashe wasu, su kwashe wasu, su yi raping ɗin mata, su kashe na kashewa, su fiye da wanda suka taya da shi, su sa a kai musu kuɗin fansa, bayan an kai su koma su kashe mutane. Satin da ya wuce muka faɗa muku cewa cikin Zamfara, Tsahe ta Yamma, akwai bayan Allah da 'yan ta'addan nan sun ka kama, sun kai musu bidiyo, sun ka aza musu kuɗin da su waɗanda aka kama ba su taɓa ganin su ba. Cikin su akwai malamin addini, Malam Bashiru mai almajirai, shi an ka sa yayi jawabi, har yanzu suna can. Saboda ni kuma wannan ɗan ta'addar da an nan riƙe da su, yaron Ado Aleru na, ana ce mai Alti, saboda an kashe Isu. Yanzu yaron Ado Aleru Alti shi ya aza mutanen nan haraji, ba su da yadda za su yi. Wai kuma wani munafikin Allah ya zo ya ce muna ai ana ina ƙoƙarin da aka yi, ina abin da aka yi na zaman lahiya? Duk wanda adda hannu cikin wannan abin, muna roƙon Allah ya tona mai asiri. Allah ce wa yas'auna fil ardi fasadan, ni a hukuncin su Allah ce an yuqattalu, a kakkashe su. Kashewa, Allah ce in an kama su Bello Turji a kashe su, babu wani abu da za a saurare. An yuqattalu aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqada aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannayensu da ƙafafunansu ta saɓani, hannun dama, ƙafa hagu, a sare, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su da bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ce wannan azabar da na faɗa ita ce kaskance su a nan duniya, a lahira kuma suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya istisna'i, ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin a samu iko gare su. Bello Turji tuba yayi? Ina manyan banza da sun ka ce sun yi abin nan da Bello Turji, wai har Bello Turji ya ba da makamai. Wasu na faɗa aka kira manyan arewa, wai Bello Turji har ya ba da wasu makamai. Tun lokacin da faɗa muku ni ce wallahi ƙarya ta, yaudara ta, cin amana ta, Bello Turji bai ba kowa makami ne. Ne faɗa muku cewa su Bashari ma ne da an ka tayi tare da su, makaman da ya ƙwace ga jami'an tsaro suna gwamnati ta bi ƙarƙashin ƙasa ta amso wasu, shi ne aka ce Bello Turji ya ba da makamai. To ga Bello Turji nan ya samu mutane haraji, ya tadda bayin Allah. Wallahi ko ni rashin imani ka kaga halin da ake cika arewacin Najeriya, zaka hushe da kuka. To da Allah ya ce wato illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko gare su. Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasa Hausa, ba wani malamin tafsiri da ya kawo ayar ya fassara ta cikin fassara ta ya kawo cewa wai ana sulhu da barayi masu ƙwace dukiyar mutane. Ku karanta tafsirin Qur'an Azim na babban malamin Ibn Kasir, ku karanta tafsirin Imam Al-Qurtubi da sauran tafsirai dukkanin su. Kai Imam Al-Muhaddisi da Imam Al-Bukhari ƙarƙashin fassara wannan aya sai ya kawo dogon hadisi, ya ce wasu mutane sun ka zo Madina sun ka samu rashin lahiya, manzo Allah ya umarni a kai da su bayan garin Madina a ba su nono raƙuma da hitsarin raƙuma. Da sun ka warke sun ka kashe waɗanda an ka ba wannan, waɗanda an ka ba hukum waɗannan raƙuma. Annabi ya sa an haka su, an haka kashe su. Manzon Allah bayan ya sa an kashe su, sai Allah ya aiko inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilaf. Allah ga hukunci da ya ce a yi musu. Ya Allah, duk mai son a raga musu Bello Turji, Allah ka isan muna gare. Ya Allah, duk mai son a raga musu Bello Turji, Allah ka isan muna gare. To haka mu abin da muka cewa bayan addu'a akwai aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Idadi yayi tattali. Na faɗa muku, kowa ya sai bindiga. Wallahi kowa ya sai bindiga. Yanzu ba mustahabbi ba, wajibi na ga kowa ya mallaki bindiga. In kana da mashin na hawa ka sai bindiga. Yanzu dai ta bayyana waɗannan 'yan siyasa maƙaryata na, mayaudara na, azzalumai na. To yaya za mu yi mai maganin su? Shine kuma ka sabunta ƙuri'arka, ka yi addu'a, ka sai bindiga, kuma ka sabunta ƙuri'arka. Wallahi ba daidai na muna bari 'yan ta'adda na zuwa yau su ɗauki 10, gobe su ɗauki 20. Kullum muna cewa an ɗau mutum kaza Zamfara, an ɗau mutum kaza Sokoto, an ɗau mutum kaza Katsina. Ku diba ku ga su manyan arewacin Najeriya ba su da matsala. Saboda ni, saboda ba su aka kashewa ba. Tsakanin ku da Allah, wannan bala'in da aka yi, inda an ɗauki matar shugaban ƙasa ana zama haka? Kuna tsammanin ya an ɗau matar gwamna ana zama haka? Kuna tsammanin ya an ɗauki koda sanata biyar arewacin Najeriya ana zama haka? To me yasa mun ka zauna haka? Saboda su suna da yaƙini cewa mutanen arewa da lokacin zaɓe yayi za a baka taliya da 'yan kuɗi ka zo ka zaɓi bala'i. Wallahi kai ba sai an faɗa ma ba cewa yanzu wajibi na kawo kanka mahita. Mutanen ƙauyuka, na sha faɗa muku, ku yi group da kun kama ɗan ta'adda ku kashe shi. Ku yi group da kun kama. Rayuwa guda gare ku, rayuwa guda gare. Kan min mi kace illatu hada labul hayati wa hayatin sababu hata arudul mauti. Da yawa zaka ga gawar da sababin da yasa ta zama gawa, wallahi neman ya za a rayu. Kawai a ce wai yan ta'adda kwarori sun taho da bindigogi sun game gari guda 10 sun tashe su. Ku ji don Allah abin da ka faruwa gabacin Sokoto. Ina yan kasuwar gabacin Sokoto? Ina yan siyasar gabacin Sokoto? Bai kamata ku sai bindigogi ku raba mutanen ku ba? In kwamishinan yan sanda ya tambaye ku, ku tambaye shi cewa ya an kai Turjiyar mallaki bindiga. Wallahi kuma ku yi tabbatun maganar doka. Wallahi halin da ake ciki, da a zo a yi raping ɗin matarka kana gani, a ɗauki ɗiyarka a yi zina da ita, a tafi daji da su, ka biya miliyan 50 kuma a kashe su. Na nace da Allah gara mu ji cewa an kama ka. Me aka kama ka? An kama ka da bindiga, wai ka sai bindiga. Yanzu don Allah, ga yadda yan ta'adda suke yi muna, mutuwa bata yi sauƙi ba. Wallahi mutuwa ga mutum cikin izza ya yi rayuwa ta kaskanci. Su yi ma bidiyo, su yi ma walakanci. Kuma wallahi waɗannan yan ta'adda, Annabi ya hana mu ba su dukiyarmu. Don manzon Allah akan haka ma manzon Allah yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe don kariyar dukiya ta yayi shahada. Bello Turji ya ce kuɗi, ka ce a wallahi kuɗi tun da na halal na ban baka su. Ku yi bala'i da shi, amma ya zaka iya muƙawama da shi? Shine kai ma ka sai taka. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wallahi lalaci na a zo a sallama ma a ɗauki matarka a yi zina da ita. Wallahi a ɗauki gawarka ya yi sauƙi don kayi shahada. Wai kana gudun kai shahada na? Saboda haka abin da nika ce muku, ku ɗaga hannu mu yi abin da mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, ya Allah, kai ka iya karewa. Ya Allah, ka kare su Bello Turji. Ya Allah, ka kare su Bello Turji. Ya Allah, ka kare waɗanda sun ka ɗaure wasu Bello Turji gindi. Ya Allah, turuzan birni da turuzan daji, ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, kwamitin sulhu da kan wace shi, Allah ka wace kwamitin su Bello Turji. Ya Allah, wa da kan wace kwamitin sulhu, ka wace kwamitin su Bello Turji. Ya ku al'ummar musulmi, irin waɗanda ba ma ban mai ku yi gasa kan musu. Ba ku mamaki wannan makarantar da taimakon Allah da izza da ƙarfin Allah, ku diba yadda manyan arewa sun kai tsaye sai sun yi sulhu da 'yan ta'adda, amma wannan makarantar ta kalubalanci wannan abin. Shi yasa ko haga manyan arewa yanzu ba su da target ɗin ba makarantar gaba, saboda bala'in da suka shiryawa ƙarƙashin ƙasa ta ma 'yan ta'adda mahita. Allah ya roshe wannan. Yanzu don Allah, ko yau an haka shi Murtala Asa da buƙata ce bata biya ba. Yau me hukuncin zuwa sulhu da 'yan ta'adda Najeriya? Ta'addanci. Yanzu da an gane ka daji wurin sulhu da 'yan ta'adda, ɗan ta'adda hake. Don Allah, an yi nasara ko ba a yi ba? Sako ya kai ko bai kai ba? Shi yasa ne faɗa muku, hatta rigingimun da kun kaji sun taso tsakanin Murtala Asa da ɗan ƙaramin ministan tsaro, agaji na an ka nema da shi. Saboda haka an ka ɗauki karatuttuka da bayanan da Murtala Asa da yayi an ka yada don su ɓoye wasu masu gidajensu. Kuna fahimta? Wasu masu gidajensu sai sun kaɓo shi ko da yake galbuna sai ya tare haɗan ga haɗan nan ya zama mai matsala. Ko tambayan muna su ina magana kotun Murtala Asada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.